Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmai baki ɗaya, ina mana barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan wata da muka shiga mai alkhairi da albarka, alkhairai da suke cikinsa Allah ya tabbatar a kanmu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa a rahma da jin ƙai da ‘yantarwa da ake a wannan wata mai alkhairi mai albarka, Allah ya sa muna daga ciki, Allah ya sa haka, amin ya hayyu ya qayyum, Allah ya amince. To insha Allahu rabbi, a yau na zo mana da wani sirri, sirri ne na suratul fil. Insha Allahu rabbi, shi yasa za ma ku ga alama insha Allah tunda ga abin da aka sa. To insha Allahu rabbi, ga wanda Allah ya ba iko ya samu lokaci ya tsaya wannan aikin, insha Allahu rabbi, in dai yana fama da abin da yake tunani da zai yi hidima da shi a azumi ne ko a sallah ne, har zuwa dai ma shekarar ta fita. To alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da hankalin shi, ga sirri da zai yi kuma Allah zai amsa da yardarsa da amincewarsa. Ga wanda ma yana cikin ni'imar Ubangiji, yana neman ƙari, yana son ya yi wannan sirrin, to zai yi da yardar Allah. Ko nawa kake da shi kai, sai Allah ya ƙara ma, domin komin me kake da shi kai matalauci ne a wajen mahaliccinmu. To insha Allahu rabbi, kuma ko ya ka kai da babu, idan ka roƙi Allah, Allah zai baka, domin shi ne wadatacce. To da yardar Allah da amincewarsa, wannan kyauta ne ga wannan rana mai girma da falala ta 1 ga watan azumin nan da muke ciki na 2025, insha Allahu rabbi, ga wanda Allah ya ba iko, to a yi daure, a daure, a daure a yi wannan sirri. Sirri ne mai kyau insha Allahu rabbi, sirri ne kuma da aka kawo shi gudunmawar azumi. Allah Ubangiji ya yadda, Allah ya amince. To shi dai wannan sirri yadda ake yin shi, idan mutum ya yi niyya, insha Allahu mun bayar da shi saboda Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda ya ga wannan sirrin ya daure saboda matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi wa Annabi salati da kowace irin siga, ya masa salati iya yadda ka kana da buƙatar yi. Insha Allahu rabbi. Mu kuma kyauta a gare mu, ka yi liking, ka yi subscribing, ka yi sharing wa al'ummar musulmi baki ɗaya, domin Allah ya sa wasu daga ciki su amfana. Allah ya datar da mu. Za a iya wannan aiki ran Alhamis ko kuma ran Asabar, amma kowace rana daga ciki to da daddare ake wannan sirri. Wannan sirri ta wani hadimi ne mai girma mai nauyi, ma'ana hadimi na suratul fil insha Allahu rabbi. Yadda ake sirrin kuwa shi ne, za a karanta suratul fil ƙafa 100, ƙafa 1000 ake, amma ƙafa 100 ake karantawa. Idan ka karanta ƙafa 100, sai ka farfaɗi buƙatunka ko ki faɗi buƙatunki. Amma kar a manta da salful ammar da miftahul amal insha Allahu rabbi. In aka yi 100 sai a tsaya a faɗi buƙatu, amma a sani wannan karatu da ake na alamtara kaifa gaba ɗaya babu bismillah. To insha Allahu rabbi, sai a zauna sai a yi wannan alamtara kaifa ƙafa 100, sai mutum ya faɗi buƙatunsa, sai ya sake yin 100 ya faɗi buƙatunsa. Idan mutum yana so zai iya a dare ɗaya ma zai yi. Idan mutum yana so ya raba kwana 7, to zai iya ya yi insha Allahu rabbi. Ko da lalura fa ba ta kuɗi ba ce, ko da lalura ta rashin lafiya ce, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai kawo waraka idan aka yi wannan. Shi ne mafi yawa ga masu neman waraka, dafa'i da sauransu, shi ne suke yi ran Asabar. Amma ga buɗi na harkoki da samun abinci, abin sha, abin sutura, abin buƙatu insha Allahu rabbi, ko fashewar alkhairai na kuɗi dai, na abin da ya shafi nishaɗi dai na duniya insha Allahu rabbi, in ya kyautata ma duniyar shi da lahirar shi, to ya yi ran Alhamis insha Allah. To shi kamar yadda kuka ji na faɗa, to ana yi a cikin waɗannan kwanaki biyun. Ƙafa 1000 ne, ko mutum ya ringa yin ɗari ɗari, ɗari ɗari, ko kuma mutum ya ringa ɗari bibbiyu, ko kuma mutum ya yi shi ma a dare ɗaya. Ma'ana wannan guda dubun, ko ka raba shi ka yi shi a kwana 7, ko ka raba shi ka yi shi a kwana 3 ma, ko ka yi shi a kwana 1, la ba'asa. Kawai dai idan aka yi 100 a sa buƙata, idan aka yi 100 A sa buƙata insha Allahu Rabbi. Idan aka kammala nan ma za a sake yin miftahul amal, shine istighfari na astaghfirullah, shine gajere. To ma'ana za a yi wannan guda 100, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam guda 100, ba la ilaha illallah la ilaha illallah ba, a'a, daga farko zuwa ƙarshe guda 100. Sannan za a yi salatin Annabi na sigar da mutum yake da buƙata insha Allahu Rabbi. Amma ni akan kaina na fi ɗaukar salatul Ibrahimiyya, duk da yana da tsawo. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan sirri sirri ne mujarrabu mujarrabu insha Allah, kuma duk wanda yayi da yardar Allah zai ƙara gode wa Allah da ni'imarsa da falalarsa insha Allahu Rabbi. Ma'assalam, a sha ruwa lafiya. Na gaishe da kowa da kowa.